In ce maka ka san muhimmancin yin editing a waya ko kuma a kwamfuta? Editing dai, kamar yadda ka sani, editing na bidiyo, har haɗa wani abu da wani abu domin ya burge mai kallo ko kuma domin gyara wani abun da aka ɗauka a cikin bidiyo. Ka sani cewa babu wani bidiyo da za a ɗauka a duniya wanda baya da buƙatar a yi editing ɗinsa, ko kuma wanda ya san abin da yake yi ba zai yi editing ɗinsa ba, don ba duk mutane ba ne ba suke tsaya suke kallon abubuwan da ya kasance cewa ba a yi editing ɗinsu ba, ko kuma in ce ba a editing ɗinsu, ko kuma ba a ba da muhimmanci wajen yin editing ɗinsu ba. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da dukkanin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. A wannan bidiyon za mu muku bayani ne akan yanda ya dace a ce ka tsaya ka koyi editing. A wannan channel ɗin tamu, kuma a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube, kai tsaye za mu na kawo muku darasi akan wannan application ɗin na KineMaster. Wannan application na KineMaster za mu na kawo muku bidiyo a kansa a koda yaushe, kuma sannan za mu riƙa ba ku bayanai na abubuwan da ya dace a ce kun yi a cikinsa ɗaya bayan ɗaya, da kuma abubuwan da baka sani ba a kansa. In Allah da za mu yi muku dukkanin waɗansu bayanai waɗanda suka kasance cewa ya dace a yi wa mutum akan wannan application ɗin, domin na san ba kowa ba ne ba ya san application ɗin ba, kuma za mu nuna muku yanda za ku iya abubuwa da dama a cikin wannan application ɗin. Wannan application ɗin ya ba da damammaki da dama domin ka ƙirƙiri, ko kuma in ce ka yi editing ɗin bidiyo, ko kuma in ce ka gyara bidiyo. Dukkanin wani bidiyo da yake son ka gyara, to wannan hanya ce mai sauƙi wanda wannan application ɗin ya baka dama ka yi ko kuma in ce ka ƙirƙira. Editing ɗin bidiyo wani babban fanni ne wanda sai ka tsaya ka kula da shi, kuma sannan yana da jan lokaci, amma fa in baka iya ba, in kuma ko kuma in ce in baka saba ba. Amma dai in dai ya zamo cewa ka saba da yin editing, ko kuma in ce ka tsaya ka iya editing, to kai tsaye wannan ba wai zai baka wata wahala ba. Kai tsaye sai dai ka gani kana yin komai a cikin nishaɗi, amma ya zama cewa kana da soyayyar yin editing ɗin, ko kuma in ce soyayyar haɗa bidiyoyi, ko ka ɗora a social media, ko kuma wani ya biya ka ka yi masa wannan biyan. To wannan ba wani abu ba ne ba, na san ma za ka iya, na san za ka tsaya ka dage akan ta yaya za a yi ka iya. To kai tsaye ka bibiye mu a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube, za mu zo muku da abubuwa da dama, abubuwan da babu wanda ya zo da su a cikin channel ɗinsa, abubuwa da dama na harkar editing da dai sauransu da hotuna. Kai dai kawai ka bibiye mu a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube. Kuma sannan muna godiya ga duk waɗanda suka yi mana subscribe. A yau mun samu subscribe ɗinmu ya cika 1000, kuma muna godiya, muna fatan alheri da duk wanda ya yi mana subscribe, kuma muna godiya da masu yi mana fatan alheri, da masu taya mu murna, da wanda suka turo saƙo, da ma waɗanda ba su turo saƙo ba. Duk muna godiya da wannan ba da kulawa da kuke mana. Mun gode, mun gode, mun gode. Ɗan uwa, idan kuma wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, ko kuma in ce wannan shine farkon bidiyon ka wannan channel ɗin, kar ka manta ga wata alama a ƙasa ta subscribe, ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin wasu shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma kar ka manta ka danna alamar like domin haka yana taimaka bidiyon mu a YouTube. Ɗan uwa, sai mu haɗa bidiyo na gaba.